Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba.
A ɗebe kashi 1 cikin 100 a aji.
Suma.
So muka yi ta gidauniyar, don gidauniyar Lagos tun da aka kafa ta ba ta taɓa wuce biliyan 3 ba. To muna son in an ka ɗauki waɗanga matakai, to a shekara ana iya yin wannan biliyan 3.
Baya ga
Matsau kana da wadata ta kuɗi, baya yiwuwa a ce ana buƙatar kaza a ce a ɗan saurara.
Saurara.
Ka gane? To Ba ta buƙata haka.
Wanda kuma harkar tsaro ba haka taka buƙata.
So kaga ya zama cewa akwai wadata kuɗi, kuma ba wannan ɗaya ba ne. Su waɗanda za su ce sun miƙa makamansu, sun bar wannan mugun aiki, suna buƙatar kariyar gwamnati. Saboda wani zai ce ka kashe man ɗa, ka anshi kuɗi, ka yi, you know? To su taho gaba gaɗi, gwamnati ta ba su kariya, a kare su wuri guda. In ta kama ba a yahi ma uwayen da wanda an kashe ma ɗa ko an san ma kuɗi na fansa ba su yahi ba, a shiga shari'a a hitar da yadda za a yi.
Kuma a canza musu tunani. Ba su yahi ba.
Gwamnati ta shiga ciki a walwale wannan matsala, da zama cewa waɗanda mutane suna iya karɓuwa. A yi musu wa'azin da zai nuna musu cewa su musulmi ne. Kusan 100% waɗanda ke wannan laifin a jihar Zamfara da Katsina da Kaduna da sauransu, duk yawancinsu musulmi ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma za ka ga sun shiga ƙauye suna halbin talaka musulmi, suna kabbara, Allahu akbar, suna halbin abin nan. So kaga waɗanda suna buƙatar su fahimci addinin shi kanshi.
Ƙwarai da gaske. A wanke musu ƙwaƙwale.
Ka gane? I, su fahimci addinin shi kanshi, kuma su fahimci addinin musulunci yana da faɗin gafara. Idan mutum ya yi, akwai wanda ake ba da kissar shi, addinin mu ya yi, mutane musulmi sun san wannan sanannen kissa ta wanda ya kashe mutum 99, yake ganin cewa kai yana ko wanga yanzu yana so ya tuba, ana ko iya yahe mai.
Ko Allah zai yahe mai.
I, ba a ba shawara ce ba a wani wanda ya nemi wannan shawara daga gare shi bai ba shi irin wannan shawarar ba, ko da yake yana ganin shi malami, har ya kashe na 100. Amma da yake abun ya dame shi, ya yi tambaya ga wani.
Kuma da gaske yake tuba zai yi ta gaskiya.
I, da gaske kai. Sai wannan ya ce ai faɗi ga gafara Allah. Saboda haka ba a laifin da za ka kai ko shirka ka yi ba, in kai tuba Allah yana iya yahi ma.
Kahin ka
Ka gane? So saboda haka ka ba wannan laifi baya, ka je ka ba inda kake wanga laifin, ka mance ma da ganin wani abu yana tuna maka irin laifin ya dame ka, ka tafi kawai ka tunkari wurin ibada.
Ka koma
Yana kan hanyar zuwa wurin nan Allah ya karɓi rayuwar shi, kuma ta tabbata cewa ya samu gafara.
Allah Allah ya gafarta.
Saboda haka nan wurin za ka ga cewa da wuya za ka samu wanda ya kashe mutum 100. Saboda haka sun da cewa akwai gafarar Allah, su mu mun yi son a ce mutum 100, mutum 1000 sun miƙa makamansu, an kewaye su, an yi musu wannan bitar da aka yi ma 'yan Boko Haram, dubbansu, an wanke musu ƙwaƙwalwa, an ma yi musu koyo na sana'o'i in sana'o'i suke son yi, kamar yadda aka yi ma 'yan Boko Haram, ko kuma an tallafa musu ta wata hanya, in ma barin ƙasar za su yi, su tafi inda ba a san sun yi laifi ba, kamar yadda wancan da aka ba da ƙissar shi a addini ya yi, sai su So a taƙaice, mun yi son a ce mutum 1000 sun tuba sun miƙa abin nan sun da a ce an kashe mutum 1000.
Sun tuba. Ta dai tabbata wannan laifi sun
Ka gane? Abin da mutane da mai daraja gwamna ke so ya ga cewa kiwo ya rayu, noma ya rayu, kasuwanci ya rayu, duk wata sabga ta neman abinci ya zama ana iya yin ta cikin Zamfara.
Ta rayu. To muna fatar Allah cika wannan guri nashi da namu baki ɗaya.
Amin ya rabbil
A wani ina ga bari mu cira ta zuwa ga abu na biyu. Baya ga batun tsaro, wani abu da Wannan gwamnati ta mai girma Dauda Lawal ta ce za ta baiwa fifiko shine ɓangaren ilimi. A wannan ɓangare me kake da shi na faɗa masu kallon mu?
Wato yana cikin wuri na farko. Na san da cewa ko bai faɗi ba, tun da ya ɗauki matakai na zuwa Abuja ya ga hafsoshi, na ƙara komawa ya ga sababbin da sabon shugaban ƙasa ya yi na ɗaukan matakan ga na abin nan. Ka gane, za a ce lalle ya ɗaukan ma matsalar tsaro matakan taɓaci. To haka ya ce ya ɗaukan ma sashen ilimi matakan taɓaci. Ya ce aƙalla tashin hwarin lokacin da ake ganin ba abin da gwamnati za ta iya yi, saboda ta farko da bashi na albashi na wajen wata 3. Bayan shi nashi watan hwarin wata 4. To kaga irin wannan lokacin baka tunanin cewa wai za a iya wani abu. Cikin waɗannan wata 3 na farin, ƙarshen wannan wata 3, ya ce ya yanke abin nan ɗin ɗaukar shawarar ɗaukar matakan ta ɓaci akan ilimi. An ka ba da kwangiloli na kuɗi biliyan 4 da miliyan 300, wa'anda duk zai shahi kusan kowace ƙaramar hukuma, makarantu daban-daban waɗanda za a gyara, waɗanda za a yi sababbi. Sa'annan an ka biyo baya da irin wanga tsare-tsaren na NG Cares, wanda al'ummomi ke lura makarantar suna da matsala ko suna son su yi sabuwa, da na addini da masallatai da komi. Kuma duk wani ɓangare na ilimi ya shiga ciki. Bayan shi ma, kamin ka tambaye ni, ɓangaren lahiya ma ya ce ya ɗaukan mai matakai, wanda duk ya je General Hospital da kuma ta Ƙaura da ta wurare, ka gane, ana nan ana ta ayyuka a asibiti. Saboda haka duk kamar kaga yanzu za ka ce ɓangaren tsaro ya ɗaukan mai matakan ta ɓaci, ya ɗauka a ɓangaren ilimi, ya ɗauka a ɓangaren lafiya. Ka gane? Sa'an nan ko wurin tausayawa ɗin ga ta abin nan, ai matakan ta ɓaci ne. Mutum ya bar aiki shekara 11 ba a biya shi haƙƙin barin aikin shi da ya kamata a biya cikin wata 3 da barin aiki a shekara 10, 11, 12, don tun 2011 akwai waɗanda ba a biya ba. Yanzu an ka fara biyan su, kuma an biya fiye da 1000 insha Allahu na ɓangaren ƙananan hukumomi kawai. Sannan an biya fiye da 500 na ɓangaren jiha.
Mun ji ma an saki kashi na biyu.
To ka gani, yes. To kaga duk wanga matakan ta ɓaci ne, sai kai ta mamakin duk ina aka samu, tun daga yanan an ba da, an ɗauki matakan ta ɓaci ɓangaren ayyuka. An ƙaddamar da tituna na a Bukkuyum, ga wanda aka yi a cikin garin Gusau, misali. Kowa, kuma kowace, kowa ya ji kasafin kuɗi ya garwaye jiha gaba ɗaya. Duk jihohin, titunan da suka dame su. Musamman na ji ɓangaren Maradun kawai kusan biliyan 6 ko fiye za a kashe, fiye da biliyan 6 za a kashe. So za ka ga cewa duk waɗanda ai matakai ne na ta ɓaci. Abinda ya dama yake ta kuka, ita Zamfara duk fannonin da ake so a ga an ciyar da ɗan adam gaba tana baya. Ka gane? So wannan shi a ciwon shi, kuma shi a burin shi na ya ga ya canza. Don in ba haka ba, ba yadda za a yi a ce a yi kasafin kuɗi da ya hi na Sokoto da wajen 150,000. Suna da bajet na biliyan 250, muna da na 423. Ka gane? Haka na Borno ma da ake kai ma ɗoki. Ba tare da ka tunkari gwamnan jihar Borno ya tunkari wurare na taimakawa ba, suke isko jihar su ce suna son su tallafa. Masu tallafawa wurin asibiti, ɓangaren makaranta, ɓangaren gidaje. To ko su budget ɗinsu na Zamfara ya wuce su da wajen biliyan 70 da wani abu. Saboda suna da budget na biliyan 370, da 50 zuwa da 70. Mu ko muna da 23. So za ka ga cewa kuma waɗannan jihohi ne waɗanda manya ne da dama asali sun hi mu kasafin kuɗi. Shi kuwa ya yi wanga rungume ne saboda hasashen lalle yana da hanyoyin da duk inda alheri zai shigo Zamfara, wanda ake ba da tukuici, abin da ake ce ma interventions. Za ka ba da tukuici. Za a ce ka kawo kashi 5 cikin 100, a baka 95. Wato ka ba da biliyan 5, a baka biliyan 100. Ka gani? To ba wata, kaga abu ne wanda zai haifar da kuɗaɗai waɗanda ba a hasashe ba. Ehe, waɗanda shi yake so ya ɗauki lokaci Don ya tafi duk kahohi irin waɗannan tallafawa. Daidai da masu zaman kansu irin na Bill Gates. Banda irin su UNICEF. To ka gani? Shi yasa kake jin wasu na cewa ma, kamar yadda kake magana na 'yan majalisa, suna cewa ma wai ga tashin hankali amma yana barin jiha. To ai lokacin ba zai jira, akwai lokacin da su kansu masu laihin in sun ga dama sai su bari sai ya hita.
Sannan su yi.
Ka gane? In ma sun ƙi hita sai su bari yana kwana su yi da daddare misali. So za ka ga cewa kuma in sun kai a local government uku lokaci guda, ya za shi in shi ke yaƙin? Ba shi ka yaƙin ba.
Kuma ina
Ya ɗauki matakan a yaƙi abun nan.
Kwarai, ba illa ba, mi ya ta yi?
Saboda haka
Ni ce ba hitat adda illa ba.
Ehe, mi ka ta yi? Madalla. To in ka diba ido ka gan shi ya je wurin hafsoshin tsaro yana neman a kawo agaji, ko ka gan shi UNICEF yana neman a kawo mu ilmi tallafi, ko ka gan shi UBEC, za a kawo ma primary da ƙananan abin nan tallafi.
Sakandare, na'am.
To menene? Don me zai zanna nan bayan jihar Zamfara ba ta da isassun kuɗin da za ta yi mata, da za ta yi ma jihar aikin da yake buƙata a yi, a ciyar da jihar a cikin hanzari gaba, cikin hanzari?
Sai a zanna a yi radda kenan.
To kaga bai yiwuwa. Saboda haka shine ai nake cewa duk rashin communication ne. Wato in abu ya abin nan cewa an addinin abin da ya ce in ma an kawo ma tsegumin abu ka nemi bayani. To kuma gwamnan ga na jam'iyyar ku ne 18, ka gane?
Daga cikin
In har shidda 'yan adawa sun haɗa da sun yi muku dubara, sun wanke muku kai, kun yarda da cewa gwamna yawo ya kai, eh? To ku tambayi gwamna ina ka tafi. Balle abu ne wanda yake a ga duniya yanzu ana cikin sabuwar media wadda ko yaushe duk inda yake za ka ga menene ya kai shi, menene ake yi. Shi da kanshi yakan yi rubutu da kanshi cewa ya tai wuri kaza kaza kaza. Banda su 'yan media ɗin da dama da jaridu. So kaga ba abin da yake hita ya yi in banda ya nemo. In ba haka ba, ai bai iya yin budget wanda ya lunka na gwamnonin baya. Gwamnan baya ya yi na ƙarshe shine biliyan 188. Yanzu kai tashin hwarin ka yi biliyan 423. Haba kai ko, to ina za ka samu kuɗin?
Kuma bayan da zama
saboda kuma madalla, to ko wa'ancan gwamnatocin ba wanda ya taɓa kashe kuɗin da sun kai biliyan 92. Babu shi. To amma shi ya ce waɗanga biliyan 423, 100 bisa 100 yake so ya aiwatar da su. Kaga bai neman ya zanna ba. Dole bai ga dama ba wurin zama. Ka gani? Saboda haka in ana ta yabawa, za ka ga an hana shi zama. Kuma mu ma son a hana shi zama. Ai ta yabawa, ai ta mai du'a'i, duk inda ya tai biɗa Allah ya bashi.
To, Allahumma amin. Muna fatan haka. Wani ɓangare mai matuƙar mahimmanci duk da wannan matsala ta tsaro ta yi mashi ta'adi shine ɓangaren aikin gona, wanda shine abun tunƙahon wannan jiha ta Zamfara. Yanzu me wannan gwamnati ta yi?
To kaga dai a ɓangaren nan na NG-CARES, kowa ya ga irin matakan da an kai na tallafa ma noman rani. Wanda duk ya ga irin yadda an kai dala. Rabonmu ba ma inda an ka taɓa cewa a yi dala ta taki kowace ƙaramar hukuma. Al'adar gwamnatocin baya a jihar Zamfara, ka gane? In an yi ƙoƙari a yi dala a wuri guda ko a jejjera su, a yi wuri, a yi buki, a wace, ba ka ma sanin. Kuma da yawa sai ka ji ana kama takin an tashi a hita da shi.
To, bayan gama biki.
I, ka gani? So za a ga cewa waɗanga ƙaramar hukumar za a je, ba a bar shi cikin sto ba, a hito da shi nan gaban kowa, a yi bukin, a raba, a yanke hukuncin ga inda za su. Shi kenan, kaga an gama da wannan. To wanda duk ya ga gwamnati ta tunkari noman rani ta mai irin wannan buki, to ya san da cewa na damina shi da annunkin ba nunkin ana tsammanin To ka gani?
fiye da haka.
Don in irin wa'ancan gwamnatocin bayan ne, wanga ɗan abin da ke gare su sai su aje, ai yanzu watan 2 ake, watan 3, watan 4 maganar noman damina ake. Sai a yi wannan abun na dodo, dodon bango a gwada ma jama'a, shikenan. Kuma yawanci a sace takin. So kaga dai wanga abin da ake gani shi kan shi noman, sai mu ce an ɗaukan mai matakan taɓaci. A taƙaice waɗannan ƙudurorin guda shidda ko alƙawulla guda shidda, dukkansu Mai daraja gwamna ba wanda ya bari baya ɗaukan mashi matakan taɓaci.
Masha Allah.
Muna fata Allah ya cika mashi Burin shi.
To, Allahumma amin. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin kwamishinan dindindin a hukumar kula da aikin hajji ta jihar Zamfara, kuma kakakin jam'iyyar PDP a wannan jiha, Honorable Ilyasu Buhari Maijega. Muna tsokaci ne game da tafiyar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal kusan watanni 9 kawo yanzu. Kun dai ji kawo yanzu bayanin da shi Honorable ya yi muna ɓangaren faɗi tashin da gwamnatin yanzu haka ke yi, musamman kan abin da ya shafi magance matsalar tsaro da ta gada wadda aka daɗe ana fama da ita a jihar nan, da kuma abin da ya shafi ɓangaren ilimi da aikin gona. To, kusan lokaci ya da za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku tofa albarkacin bakinku a cikin shirin na wannan mako. Kuma lambar da za mu yi amfani da ita ita ce ta kowane mako, 08147603306, wato 08047603306, 08147603306. Wannan ita ce lambar da za a kira don a same mu a cikin shirin. Kuma kamar da muke faɗa koyaushe, idan an kira sai a yi ƙoƙarin a yi nesa da akwatin talabijin, wanda hakan zai ba mu damar mu ji ku tangaram. To, kafin mu soma samun kira, Honorable, wannan batu na ilimi, akwai batun biyan kuɗin jarabawa.
Madalla, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wanda na san kila
Akalla kamar yadda an ka ce ko da aka farko ana bin, ƙwarai da gaske.
ta tabbata an biya
Ai an ce kowane ne ke da result, wato ya zanna jarabawa shekara 3, 4 da suka wuce, to ya je ya nemi result ɗin shi Madalla, saboda abin da ke WAEC ke bi a wancan lokaci wajen biliyan 1.6 biliyan, biliyan 1.6.
a makarantar shi.
Shi kuma waga suna bin kusan haka nan a NECO. To kaga NECO tun daga zuwan shi satin hwarin ya tabbatar da cewa ya ziyarci NECO, an daidaita da su bari yaran jihar Zamfara su rubuta jarabawa. Ko da yanzu an riga an rubuta WAEC. Da ya bar sati ɗaya, biyu, uku, to da kuma an rasa wannan, sai dai a ce baɗi. In gwamnati ce wadda ba ta da irin wannan zeal ɗin na ilimin ya ci gaba, to sai ta ɗauki cewa ai mu yanzu mun ka shigo mun iske wagga matsala, daga baɗi za a ga ƙoƙarin mu. To wannan satin, wannan NECOn da sauran 'yan makonni A rubuta.
a rubuta.
An ka tabbatar da cewa an daidaita da su, sun yadda an ba su kuɗi waɗanda za su aminta, ko ba a ba su gaba ɗaya ba, tunda gwamnati ta taho babu ko kwabo.
An dai cimma
Sa'an nan sai basussuka na albashi na abin nan. Sa'an nan kaga cikin watan 3 an ka biya albashi har nashi. Ka gani? So za ka cewa za ka ce babu komi, amma kuma cikin wannan wata 3 an ka fara aikace-aikace na Gusau, aka fara aikace-aikace na makarantu, aka fara aikace-aikace a asibiti. Ka gani? So kaga yanzu cikin wata 9 abin da yake guri, lalle lalle za a ga abubuwa a cikin waɗanda manuhohi guda shidda ko alƙawulla guda shidda da ya yi a lokacin shekarar shi guda. Yau saura wata 3 babu kwana 4, don yau 25 ga wata, a cika wata 9. Ka gane? A cika shekara guda. Yau saura kwana 4 a cika wata 9.
a cika wata
29 ga watan 2 ɗin nan, tunda 29 ga watan 5 an ka rantsar da shi, kaga yau ba mu ko cika wata 9 ba, amma kowa ya ga yadda an ka ɓaɓɓace Gusau. Abinda dama lokacin muke ji wasu na cewa ku 'yan PDP ga wataƙila kama ku za a yi a tsatsare sai kun gyara wanga titin da kuke ɓaɓɓaka, wai saboda ƙwace mulki za a yi.
Lokacin ana kotu kenan.
Ana kotu. In ka ce billahi tsare ku za mu sai kun. So Allah ya mai abin nan, kuma aikin nan tun da an ka fara shi ba kuɗi ba kuɗi, ga yana ana ci gaba.
Yana ci gaba.
Kuma za ka ga gwamnatin da ta wuce ba ta fara aikin kwabo ba sai da ta ɗauki bashin biliyan 7. Yana nan, kowa ya browsing ya gani. Su Matawalle ya fara ɗauka biliyan 7, majalisa ta sahale mashi, sa'an ya fara aiki.
To ku yanzu
Kuma aiki duk, to babu wani bashi. Ka gane?
Ba ci bashi ba yanzu.
Ba a ce to ka jiya, ai ka san ba a ɗaukar bashi majalisa ba ta amince ba.
Lallai sai an kai majalisa ta amince.
To ka ji kai ai NTA, duk yan jarida kun sani, To gashi nan ga aikin ana yi, don za ka gane cewa ki tsura kishi ne na cewa dole dole sai an ci da jihar Zamfara gaba cikin hanzari. Ka gani? In ba haka ba akwai excuse. Ka ce an zo babu ko kwabo, an zo da bashin albashi, an zo ga 'yan fansho shekara 11 ba a biyan su.
Haka sai mun nutsu.
Eh, to ka gani, sa'an nan ga matsalar tsaro, to ga abin da an kai, ga abin da an kai, ga abin da an kai, ga sunan waɗanda ake gani physically, kowa yana gani a asibitoci, kowa yana gani a makarantu. Su 'yan kwangilan da an ka ba, har waɗanda an ka ce an ba su an karɓe, a ba kamfani ya yi. Dama ribar da ake samu kwangila kashi 25, sai a ce kamfanin da za a ba shi haƙura da 15, ya ba waɗanda an ka ba kwangila Saboda son aka yi a yi ta ta zama bai ɗai, kuma da girman da nagarta irin yadda ake buƙata.
kashi 10.
Kuma sa'an nan da cewa ka san kamfanin da za ka riƙe. In ɗan siyasa ka bashi, da yawa sai ka ga wani yana ganin cewa ai gwamnatin siyasa ce, mu mun kai wahala an ka kawo ta, ba iya ci man mutunci.
Sai ta kashe.
So sai ka ga akwai ganganci, sai ka ga wata matsaloli sun shiga. Kan wannan an ka ce a yanke irin wannan hukuncin, kuma an fara irin wannan tun gwamnatin fara, saboda Igala, kamfanin Igalan nan kwangila ce ta 'yan siyasa, ka gane, da wasu mutane da wasu kamfanona ƙanana. Amma an ka ce an shi a ba Igalan nan, tunda an ga gidajen da suka yi, su yi a ba su kashi, su kuma wanda an ka ba su ba da wannan kashi 10.
masu inganci,
To kaga da a ce an bayar daban-daban, ƙananan hukumomi da an ka ba 'yan siyasa su yi, har an ka yi shekaru I, har shehi ya ƙare ba ƙare wasu ba.
ba gama wasu ba.
Duk wasu haka na an kai gwanjon su ba ƙare su ba. Kuma babu nagartat. Ka gane, wasu za ga sun caga, sun yi mi, sun yi. Amma wanga salo na mai daraja gwamna, kuma kowa ya ga aikin da gwamna yake yi na tituna na mi, ya san nagarta. Ka gane?
Kila kuɗi.
To ai yahi kwamma ka yi abin ƙwarai mai nagarta da kuɗi mai yawa da kai abin da za ka ta gyara kowace shekara.
Idan dai an yi an wuce wurin.
An wuce wurin sai kai shekara 20. To ga waɗanda da aka yi tun na lokacin PTF. Ka gane? Daga nan zuwa Sokoto, kai tun lokacin Babangida. Ka gane? To za a ga cewa wannan sai da titin ne kai shekara 30 ana bi ba damuwa, saboda an yi mai nagarta. Wanga da aka yi na hanyar Abuja, kai da ganin kabrin shi ka san da cewa an wuce wurin, sai a jira wasu shekara 30 ko 40 ko hiye. So wani yin nagarta ɗin wato kamar saving kuɗi ne, malam.
Masha Allah. To honorable, waɗannan ayyuka da shi mai girma gwamna ya ɓamɓaro ana yi, wasu masu lura da al'amura, ciki har da wasu 'yan jam'iyyar, kuna ganin ya sa ɓangaren da jihar ga ta yi suna a kai na kyautata ma jama'a, wato welfare, a iya cewa an ba shi baya. Ita gwamnatin bata ba shi kulawar da ta kamace shi ba.
To ai in ka ga rikicin, to yanzu duk welfare ta hi mai haƙi wanda abin da a gurin ma'aikaci da ya ƙare a ɗan bashi haƙƙin nan nashi na barin aiki, saboda da shi zai iya fara wata sana'a. Ka gane, da ita da shi wani zai samu gidan hwarin ya shiga, da shi zai sayi wani gida ya sayi ma ɗiya ne, don lokacin duk girman su ya kawo, ya riga ya kai iyaka ƙarhi ne. Da shi zai aurar da ɗiya ne mata, ya tallafa ma maza wurin ɓangaren ilimi da komi. Kawai sai ya zama cewa abin da kake tsammani wata 3, a shekara 3, a shekara 6, a shekara 9, Da yawa hawan jini, you know, bugawar zuciya ta kashe su.
10.
Saboda ga ɗiya kana gani, akwai wanda an ka ce ya yi shekara 3 jere ana sa rana yana bi wurin fansho.
Yana tunanin.
Ƙanana. In an tahi a tallafa mashi, sai a kasa fanshon waɗanda sun kai sa'a kenan, sai a kasa fanshon biyar ko huɗu a ɗan baka. To za ka cewa shi ya ƙi biya maka buƙatar da kake buƙata, kuma an kashe.
Na ɗan cin abinci ne ma kawai.
To ka gani, so za ka ga cewa irin wannan tausayawar ita ad daidai. Don kaga ai lokacin da wannan gwamnati ta zo, in gaya maka ni, mu mun ka ce ya hita batun welfare. Ni ina cikin wanda muka ba da shawarar welfare lokacin nan, don za ka ga cewa ai lokacin nan gab da azumi ne. Mun ka ce to ya ban magana azumi, ana bin ma'aikata na bin bashin albashinsu. A ji shi yana kyautar shanu, yana kyautar mi, yana kyautar mi, ya biya wannan haƙi. Bai kamata ya kyauta mai haƙi ba a biya shi haƙi Shi yasa ya gaba ya share kunnen shi, Ya ci gaba da biyan albashi.
kyauta cikin bashi.
Saboda dama shi ƙibla shi kenan, abin da ke na haƙƙi mai muhimmanci to a yi shi, ba wai na siyasa ba. Don yawanci za ka cewa wasu ne kawai za ka yi wani abu don siyasa, sai a ce ai kyauta gare.
ko don burge,
Ka gane? So wannan shi bai abin nan ba, abin da yake so ya yi, ya yi adalci. Yanzu kaga abin da ya kai na aikin da zai amfanar da garuruwanmu da ɓangaren ilimi da ɓangaren noma da ɓangaren lafiya da ɓangaren tsaro, dukkan abu ne wanda zai amfani duk talaka. Yanzu ne an kai ma welfare ta naira 100,000, ba ma 5,000, 20,000 da suke ba su ba, 'yan an isko su gidajensu. A baka su yau da ɗan bandit ya ɗauke ka, ba 100,000 zai ce ba, miliyan 2, miliyan 5, wani bi har miliyan 10. Har an ganka ma kana da liƙi da 'yan uwa masu hali, to ninkin ba ninkin.
Za a ce Wuce nan za a ci.
Ka gane? So za a ga cewa babban adalci shine a ƙoƙari a kawar da matsalar tsaron, misali.
Kaga mun kuɓuta.
To shikenan, duk wannan abin da zai hana kasuwanci ko ya karya ka lokaci guda, ya hana ka noma ko ya karya nomanka, ka yi ɗan a hana ka ka ɗebi abin da a haƙƙinka, abin da kai a wannan, you know, ya hana su makiyaya kiwon gaba ɗai. Don ba har yanzu waɗanda ke dajin akwai makiyayan waɗanda dole suna runtse ido da abin da waɗanda ke yi, saboda suna iya kashe su, suna iya kwashe musu dukiya.
To ana nuna mana lokacin da aka ɗiba mu wannan fili ya kawo jiki.
Shi yasa ka ga akwai
Amma a gurguje, ban sani ba da me za ka rufe wannan zaman.
To a taƙaice ina kira da yake ina hukumar abin nan alhazai, mutane su san da cewa muna sa ran har ƙarshen satin da za a shiga za mu ci gaba da karɓar kuɗi. An kan ruhi, amma cikin kyautatawa shi shugaban wannan hukuma, Alhaji Musa Malla Talban Gusau, ya ce tun da ba mai ɗauki kuɗinmu muka tura ma Alhaji ba, ba so waiwai sun ka ce a turo ba.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa. Ok, wayanda
To mu amfani da wannan dama mu ci gaba, saboda wata dama ce ta mai son sauke wannan farali, mu samu masu yawansu, saboda aikin hajji wuri ne na karɓar du'a'i. Muna buƙatar addu'o'in da za su kauce mu daga matsalar tsaro, matsalar tawayar tattalin arziki, ba wai na Zamfara kawai ba, da na gidajenmu da na mai roƙon, ka gane, na ƙasar gaba ɗaya Allah ya yaye.
Na ƙasa
Saboda bagirai na karɓar addu'a ba shamaki ga wanda ya yi hajji wanda ya bi ƙa'idodinta, Allah ya karɓa, to sai ya amfani ƙasar gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa muka yi ta ƙoƙarin a yi wannan. Saboda haka mutane sun da cewa muna da har wannan sati insha Allah. Ban cewa ka jira sai wata Alhamis ko Juma'a. Da zaran ka samu ka je ka kai gaba ɗaya, wa in baka taɓa kaiwa ba. Wanda ya kai wani sashe bai cika ba, ya ƙoƙari ya cika.
Ya yi ƙoƙari ya cika.
Wuri ne inda wannan hajji ta bana, mai daraja gwamna ya tanadi a samu wuri kusa da Harami, domin ya zama mahajjatan jihar Zamfara na iya takawa ya je ya sallar subahi, ya sallar azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya isha'i.
Harami. Ba sai ya shiga.
Saboda akwai falala fiye da yin sallah a gidajenmu so 100,000 in ka yi a nan Ka'aba.
Ƙwarai.
So kaga wannan hikimar ta ya zama cewa mai yiwuwa cikin waɗanda aka yi wanga tallafi daga ƙarfin gwamnati, ya zama cewa an karɓi addu'a wani, Matsalolin da ake tunkara a cikin gidajenmu da garuruwanmu da ƙasa da jiha, sai Allah ya kawo muna.
Allah ya karɓi addu'ar shi, ƙwarai tabbas. Sai su zama tarihi. To muna fatar haka. Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun je da ta kaya a shirinmu na Me Muke Ciki na wannan mako, inda muka tattauna game da abin da ake ciki na tafiyar gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal kusan watanni 9 a kan karagar mulki. Godiya ta musamman ga shi bakon namu, kwamishinan dindindin a hukumar kula da aikin hajji ta jihar Zamfara, Honorable Ilyasu Buhari Maijega. Honorable, muna godiya ƙwarai bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin shirin.
Na gode ƙwarai, Mallam Jamilu.
A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta nana.
Wa za ya mai da halin ɗan